يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، كما قوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوان المسلمون. Muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin babban masallaci wanda ke cikin wannan gari ko na Ɗanja, wanda ke cikin asibiti, kuma asibitin ma babban asibiti wanda ita ce general gaba ɗaya na wannan gari. Kar mu mance yau muna Talata 27 ga watan Ramadan bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ta daidai da 18 ga watan 4 2023. Muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. A jiya mun kamo karatu, to sai kuma lokaci ya halin shi. Wato abin da za mu riƙa dubawa shine kulle yaumin mu riƙa tunanin cewa muna ta cinye lokutanmu ne. Dan idan ba mu mance ba, kwanukan baya ana ta tunanin za a fara azumi, za a fara azumi, saura kwana kaza azumi. Gashi yanzu sai muna cewa saura kwana kaɗan a kammala azumi. To kun ga ashe wannan kaɗai ya ishe mu tunani. Kuma so da dama za mu duba a halin yanzu yanayin yadda waɗanda gab da azumin ya kasance wasu na raye, sai ya kasance a daidai sanda za a fara azumi sai ya kasance ba su, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Sannan kan mu mance ko a shekaran jiya Allah ta'ala ya karɓi wani, ya karɓi ainihin ɗaya daga cikin mu ko wanda yake baba ne ma gare mu, yana da ainihin ƴaƴa ma wanda suke manya-manya a cikin wannan asibitin, suna da ainihin mukamai, sannan kuma har a cikin ma ainihin mukamin siyasa duk suna da matsayi. A gani to amma Allah ta'ala ya karɓi kayan shi. Sai mu duba mu ga gaskiya wannan mutum ya yi mu musulunci hidima sosai, ya yi mu musulunci hidima sosai yadda ya kamata. Gashi kuma bisa ga dukkan alamu ya bar baya. Allah Ubangiji shi karɓi shahadar shi, Allah shi mashi rahama. Abinda za mu duba yau, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, sannan kuma za mu tashi a ainihin aya ta 18. Amma kahin nan kar mu mance jiya an karanto wannan aya ta 17 ta ainihin kissan Annabi Nuh, wanda ya kasance mun ba da tarihin shi gaba ɗaya bisa ga yanayin yadda al'amuran tarihin suka kunsa, wanda yake na ainihin wannan ruwa na tufana. Shine mun ba da yanayin dukkanin al'amura da irin ababen da suka faru da sauransu. To insha Allahu za mu tai da fassara ne kai tsaye, tunda mun ji ainihin tarihin shi da yanayin yadda wannan ruwa ya zo da kuma yanayin yadda Allah ta'ala ya tseratar da su. Na'am, Allah ta'ala ya ce tunda wannan an riga an karanta ta tun ajiya ko, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Lalle Allah ta'ala ya ce lalle mun aiko annabi Nuhu zuwa ga wani, zuwa ga mutanensa. Ya kasance falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Wato a wannan lokaci ya kasance yana tare da waɗannan mutanen nasa kusan shekara 1000 illa 50 aman. A cikin dubun nan shekara 50 ne kaɗai babu. Kaga abin da za mu duba shine shekara 950 yana tare da waɗannan mutanen nasa. Me yake musu? Yad'uhum ila tauhidillahi. Wato yana kiransu ne zuwa ga abauta ma Allah ta'ala shi kadai, zuwa ga tauhidi. Abin da yake kiransu da shi shine su bauta ma Allah ta'ala, su daina bauta ma wani Allah. Yana ta kiransu zuwa ga Allah ta'ala, yana ta gaya musu ainihin ni'imomin Allah. Wanda ya bi Allah ta'ala zai kasance zai mishi rahama, zai gafarta mishi, zai sanya shi cikin gidan aljanna. Wanda kuma ya kasance ya butulce masa zai mashi azaba kuma zai saka shi cikin gidan wuta. Abin da ya ta kiran mutanen nasa kenan. Amma daga ƙarshe yaya yadda tarihin ya zo, me suka ce? Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Dama wannan sana'a ce tasu. Duk wani manzo da zai kasance ya aiko musu da shi, yawanci al'umma sai ya kasance sai su ta ƙaryata shi. Kaga wannan ɗabi'a ce ta ainihin Mutanen wanda aka aiko masa da shi ya kasance a wannan lokaci, fa aka zahum tufan, sai Allah ta'ala ya aiko da wannan ruwa na tufan, sai ya kasance sai wannan ruwa ya kama su, ai ma alkasiran, wato wannan ruwa ya kasance ruwa ne mai yawa, wannan ruwan tufana, wato tufanan nan sai ya kasance sai ya kama su. Wannan ruwan shine ake kira da ainihin tufana, kamar yadda bayani ya gabata. Da wannan ruwa ya kasance ya kama su, sai Allah ta'ala sai ya tseratar da ainihin annabi Nuhu, su waɗannan kuma sai aka dilmiyar da su a cikin wannan ruwa, sai aka halakar da su. Wahum zalimun, dan sun kasance azzalumai, dan sun kasance suna shirka ga Allah ta'ala. Ai zalunci ga Allah ta'ala shine shirka. Ya kasance Allah ta'ala ya halicce ka, shi ya maka ni'ima, ya baka lafiya, ya aiko maka manzo, kuma kadai ka bi manzon nan ka zauna lafiya, sai ya kasance kuma sai ka kama wani abu wanda ba Allah ta'ala ba. Allah ka tsare mu. Wato daga fara wannan sai suka koma mini, koma cikin azzalumi. Allah ka tsare mu. Na'am.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Fa anjaynahu, Allah ta'ala ya ce sai muka tseratar da su, ai Nuhu, wato sai muka tseratar da annabi Nuhu wa ashabu safinati ko, sai ya kasance da shi da waɗannan wane mutanen jirgin, sai Allah ta'ala sai ya tseratar da su, ai allazina kanu ma'ahu fihi, wato da shi da waɗannan mutanen nasa wanda suke cikin jirgi, wato Allah ta'ala sai ya tseratar da su. Waja'alnaha ayatan, sai Allah ta'ala ya sanya ya kasance aya, ya kasance darasi ga suwa ne lil alamin, wato ya kasance ga sauran wasu halittu na baya. Wato kaga waɗancan dilmiyar da su da aka yi a ruwa aka hallakar da su, to wannan sai ya zamo mene? Sai ya zamo aya ga ainihin sauran talikai. Kaga ashe duk wanda ya kasance su sun a cikin duniya, Allah ta'ala ya nuna musu iyakansu. Ka gani? To wannan sai ya zamo mana mene? Sai ya zamo mana darasi ga yadda Allah ta'ala ya kasance yana yi da bayinsa wanda ya kasance sun gabata, duk wanda ba su bi ainihin manzo wanda ya aiko shi ba, ga yanayin yadda Allah ta'ala yake azabtar da su, saboda ya kasance ga abin da ya zo da shi da gaskiya kuma sun ƙi bin shi, to Allah ta'ala sai ya halakar da su, shi kuma sai ya tseratar da shi da waɗannan mutanen nasa wanda suka bi shi. Allah ka tsare mu, mu ma Allah ka tseratar da mu ga bisa ga kangin waɗannan mutane. Na'am.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wazkur, ka ambata musu, Ibrahim iz qala liqaumihi ibudullaha wattaqu. Ya ce ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim ya kasance da mutanensa, ya ce ibudullaha, ku bauta ma Allah ta'ala, wattaquhu, ku ji tsoronsa, ai khafu uqubahu, wato ku ji tsoron uqubarsa. Wato a nan in kana bauta ma Allah ta'ala dan tsoron uqubarsa, kaga wannan sai mu ce kana bauta ma Allah ta'ala. Idan kuma kana bauta masa dan kwaɗayin rahamarsa, dan yi gafarta maka irin zunuban da kake yi saka ka cikin gidan aljanna, dan kana neman rahamarsa, wannan ma abu ne mai kyau. Idan ya kasance kuma kana bauta masa dan mene? Dan cikin gidan aljannansa, ai wannan shi ma abu ne mai kyau. To kaga a nan sai Annabi Ibrahim yake cewa da mutanensa, ku bauta ma Allah ta'ala, sannan kuma ku ji tsoron ainihin ƙubarsa. Zalikum khairul lakum, ai wannan shine alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun sani. Kaga abin da yake kamata shine a bauta ma Allah ta'ala. Yakan kasance duk annabawan da zai kasance an Allah ta'ala ya aiko su da shi, abin da zai kasance suna da'awan a bauta ma Allah ta'ala, a nisanci shirka, a bauta ma Allah ta'ala, a nisanci shirka, a daina haɗa Allah ta'ala da wani a wurin bauta. Allah ta'ala baya son kishiya. Kaga ashe a nan abin da yake kiran mutanensa mene? Su bauta ma Allah ta'ala, kar su hada shi da kowa cikin al'amuransa na bauta, sannan kuma su ji tsoron ukubansa, saboda in ya kasance suna bautan wani Allah ta'ala, to ga irin abin da zai kasance zai musu. Dan kaga Qur'ani ma ya kasance mana shaida, wanda yana mana gargaɗi ga wane? Yana ma ainihin mutane gargaɗi ga duk wanda ya saba Allah ta'ala, to ga inda zai kai shi. Sannan kuma yana ma ainihin muminai bishara da cewa mene? Idan sun bauta ma Allah ta'ala, to yana musu bishara da Allah ta'ala zai sayi musu sakamako da gidan aljanna. Kaga wannan Qur'ani duk yayi mana bayani akan haka. To duk annabawan da ya kasance an aiko su, to abin da suke kiran mutanen su da shi kenan, ya kasance su bauta ma Allah ta'ala, su daina hada Allah ta'ala da wani a wurin bauta. Na'am.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Wato Annabi Ibrahim ya ci gaba da ce musu inna ma ta'buduna min dunillahi, lalle abin nan da kuke bauta ma wanda ba Allah ta'ala ba, awthanan wa takhluquna ifka, ai wato gumakai ne, gumakai ne kawai, face kirkiran abin da yake ƙarya ne. Wato duk wani abin da ya kasance suna bauta ma ai kirkiran shi suka yi, sannan kuma da suka kirkire shi wannan abin da suka kirkira ai ƙarya ne. Kamar misali shine zaka samu har a wannan zamani kaga mutum malam ya je ya ƙirƙira wani abu nashi sai ya riƙa mu mutane ƙarya, ai wannan abin da kake gani a Morocco na samu shi, a Morocco na samu shi, ko kuma ya dinga kambama shi, wanda ko wannan abun face ƙarya ce, babu abin da zai amfana mu mutane. Kaga Annabi Ibrahim ya kasance abin da yake gaya musu cewa lalle waɗannan abin da suke bauta ma wanda ba Allah ta'ala ba ai gumakai ne, sannan kuma wannan gumakan ai ƙarya ne, abu ne kawai wanda suke sun ƙirƙire shi. Allah ka tsare mu. Illa face wasu ababe ne wanda ya kasance kawai suna shirka da shi, domin duk wani abin da ka kasance ka saka shi kana bauta mashi maimakon Allah ta'ala, wannan shi ake kira da shirka. Allah ka tsare mu. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, sai ya ci gaba da ce musu lalle duk wani abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ta'ala ba, la yamlikuna lakum rizqa, wato wannan abun ba zai iya muku wani arziki ba, ba abin da zai iya tsinana muku, ba zai iya yin muku arziki ba wannan abin da kuke bauta ma. Gumakan nan da kuka kasance kun tasa su kuna bauta musu su yi muku wani abu, ba za su yi muku wani arziki ba. La yaqdiruna an yarzuqukum, wato ba za su kadarta muku arziki ba. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'budu. Annabi Ibrahim ya ci gaba ce musu saboda haka ku nemi arziki a wurin Allah ta'ala, saboda shi ne ya cancanta a nemi arziki a wurin shi. Wa abuduhu, sannan kuma ku bauta masa, washkuru lahu, sannan kuma ku gode masa. Inna Allaha ilaihi turja'un, ko zuwa gare shi ake ainihin mayar da ku. Kaga ashe a nan kaga yana nuna musu cewa su bauta ma Allah ta'ala. Kaga nan yana ta kiransu ga mene? Da waɗannan su kasance sun bar waɗancan ababen da ya kasance suna bauta ma, wannan abin da ya kasance sun kirkira suna bauta musu, to su kauce musu su koma su mene? Su bauta ma Allah ta'ala, saboda shi ne zai kasance musu arziki, ba waɗannan ababen da ya kasance suna bauta ma ba. Kaga ashe a nan kiran su yake da mene? Taimakon su yake, saboda duk wanda zai kasance yana kiran ka zuwa ka bauta ma Allah ta'ala, ai baka da wani masoyi kamar shi. Kaga waɗancan ababen da ya kasance sun kirkira suna ginawa suna bauta musu, wannan ba za su amfane musu komi ba. Ko kai ne yanzu a wannan zamani ya kasance ka kirkira wani abu ya kasance kana bauta mishi, babu ko kana neman yardan shi, babu abin da zai iya maka. Anan an samu tarihin wani bawan Allah ya ce to bari tunda waɗannan abubuwan da suke sassaƙawa, sai ya kasance wannan sassaƙawan da suke na wannan zamanin da alewa suke sassaƙa shi, alewa ne sai suka yi mutum mutumi. Sai ya ce to bari maganin waɗannan mutane, maganin su da zai yi sai mene? Sai ana cikin tahiya kawai ya ce to tunda yunwa ta kama ni bari in bulkuta ainihin hannun shi. Sai ya bulkuta kawai ya manna a baki, ya ƙara sai can sai ya ƙara bulkutan kan, sai ya kasance sai ya ƙara sa shi a baki, sai ya bulguta cikin, ya kasance da haka da haka sai ya bulguce shi. Kaga wannan ba shi da wani matsayi. Wannan ana nuna mana cewa wannan ba wani matsayi ke gare shi ba, abin da ya kasance suna bauta ma ba ce kirkiran su ne kawai, ƙarya ce, kuma babu abin da zai iya yin musu. In suka kira shi ma babu abin da zai iya yin musu. Allah ka tsare mu. Kaga an ba mu tarihin lalle a cikin ɗakin Ka'aba ya riske ainihin gumaka kusan 360, wanda a cikin wannan ɗaki daga ƙarshe da ya dinga ya kakkarere waɗannan, ya kasance ya rushe su, sai ya ɗauki ainihin abin magirbin sai ya samu mene, sai ya samu wannan babban daga cikinsu. Sai suka ɗora da awan cewa babu wanda zai mana wannan face wannan Ibrahim, lalle shi ne zai mana wannan ta'adin. To da suka zo suka same shi suka tambaye shi, sai ya ce to ah, tunda su kuke bauta ma ku tambayi wannan babban daga cikinsu mana ya ba ku amsa. Zai iya ba su amsa? Ba zai iya ba su amsa ba. Kaga shi abun nihi a nan Allah ta'ala shi ya kamata a bauta ma. Ka ganin duk da'awa suke, Ya kasance suna ta nusashe su wannan ababen da suka tasa suna bauta musu ba zai iya musu amfanin kami ba. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da wahala. Yawwa, Allah ka tsare mu da wahala, dan wahala ne. Yawwa, kai ta tunanin wani abun duniya zai iya maka wani abu, babu abun da wani zai iya maka face sai da izinin Allah ta'ala. Na'am.
وإن تكذبوك فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ta'ala ya ce wa in tukazzibuka, ko idan ya kasance sun karyata ka, to dama wannan ai ɗabi'a ce tasu. A can ai mun karanta kissan Annabi Shu'aibu ko ya ya kasance shi ma karyata shi suka yi. Su dama ai haka suke, su ta karyata manzanni, haka ɗabi'a su suke. Ka gani duk annabin da ya kasance an aiko musu sai su karyata shi. A can ba mu mance ba da nan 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 kusa kusa cikin wancan sura da aka wuto, ya kasance Annabi Shu'aibu a cikin kissa ya kasance sun karyata shi. Daga karke ma suka ɗora ce mashi menene, suka dinga nuna mashi kamanceceniya da wasu ababe daban wanda zai kasance don su shagaltar da mutanen su ya kasance sun daina bautan Allah ta'ala. To su dama wannan ɗabi'a ce tasu. To wannan sai mu ce ma da sauƙi, tunda shi zaka samu yawanci suna ƙaryata su ne, amma akwai ma wanda suke kashewa. Dan a can an ba mu labarin Annabi Musa lokacin da ya kasance waɗannan Yahudawa da ya kasance lokacin da aka saukar da Alkur'ani, Yahudawa me suka ce? He suka ce sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa, amma su ba za su yi imani da Alkur'ani ba. Wanda ko bai imani da Alkur'ani ba, ai shi ma bai imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa ba. Allah ta'ala ya ƙaryata su, ya ce a ai waɗannan ababen da ya kasance suna faɗi ƙarya ne, saboda duk wanda ya imani da Annabi Musa to zai yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ya kasance wannan magana da suke faɗa Allah ta'ala ya ƙaryata, ya ce ƙarya suke, ba haka maganar take ba. To haka zaka samu sai a aiko musu manzanni, sai ya kasance menene, sai su ɗora ƙaryata su dan kadai kar su bi abin da Allah ta'ala ya ce, saboda gara su bi ababen su suna ganin a ganin su, gara su bi abin da ke ainihin zuciyarsu take gaya musu, bayan kuma cewa sun san gaskiya Allah ta'ala shi kadai yake, ba a tara shi wurin bauta, ba a haɗa shi da wani. Allah ta'ala ya ce wa in tukazzibu, wato idan suka ƙaryata ka, to dama kun ga wannan ai al'ada ne, ɗabi'a ce tasu. Idan wa'azi ya wa'azi sai ka ji ana ai wane kaza ne, wane kaza ne, to ɗabi'a ce wannan tasu. Faqad kazzaba umamin min qablikum, lalle ne haƙiƙa ai ya kasance sun ƙaryata waɗanda suke gabaninka. Kaga waɗannan ai sababbe ne, dan ya kasance sun ƙaryata shi, to ai ya kasance dama wannan ɗabi'a ce tasu, sun ƙaryata ma waɗanda yake suna ainihin gabanin Annabi Ibrahim. Wannan ɗabi'a ce tasu, tun da gashi na ai Alƙur'ani ya ba mu labarin su. Wato su ya kasance mutane ne masu ƙaryata ainihin waɗanda ya kasance an turo. Kaɗan ne sai kaga cewa suna bin ainihin abin da ya kasance an aiko shi da shi, waɗancan kuma sai ya kasance sai su ta ƙaryata shi. To kaga wannan ɗabi'a ce tasu. Allah ka tsare mu. Kaga kai ma yanzu zai kasance a cikin wannan zamanin akwai wanda zaka ga cewa ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Su ne ga sunan kuma a wannan zamanin ana nan tare da su. Su ne ainihin Kiristoci maguzawa. Kaga ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma mu fa, mu musulmai, mun yi imani da Annabi Isa. Duk da sun kafirta, sun ba shi matsayin Allah ta'ala, amma mun shaida da cewa shi annabin Allah ne, tunda ya zo a cikin Alkur'ani cewa shi annabin Allah ta'ala ne. Kaga da za su gane, da za su koma su musulunta, da sun samu sauƙi, sai su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga da sun zauna lafiya. Allah ka tsare mu. To kaga wannan Allah ta'ala yana ba mu labari da cewa lalle su ai dama wannan ɗabi'a ce tasu, tunda sun ƙaryata waɗanda yake sun zo gabanin shi. Allah ka tsare mu. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labari, ya ce ainihin shi kuma abin da yake akan manzo babu komi akan shi face mene? Face isar da manzancinsa a bayyane. Wato su duk annabawa yakan kasance idan sun zo isar da manzancin su, sukan ainihin bayyana ababen da ya kasance sun zo da shi ne. Sukan zo da gaskiya, kuma sukan riƙi gaskiya, kuma sukan yi da'awa a yi gaskiya, kuma sannan sukan yi da'awa a bi Allah ta'ala, a daina haɗa Allah ta'ala da wani auren bauta. Shi Allah ta'ala shi kaɗai yake. To za ka samu duk inda ya kasance sun zo a haka suke. Tsakani ga Allah na so mu ta ainihin shiga har mu shiga wannan kissa na ainihin Annabi Ibrahim. To amma abin da za mu duba shine yau muke rufe wannan karatu.
Abinda za mu duba, tunda akwai ɗan sauran jawabai haka da sauransu, wanda yana da kyau mu isar da saƙon nan kuma kafin, saboda al'amuran da za mu duba shine dukkanin mu daina wasa da lokuta. Dan abin da za mu duba, komi ya farko zai ƙarshe. Abin da za mu duba shine muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan rana ta ainihin yau da za mu kammala wannan karatu. A kar mu mance, tun daga farkon wannan wata sai mu duba an ɗauko surori masu yawa. Aƙalla an karanta ainihin surori guda biyar a cikin wannan Ramadan ɗin, wanda ya kasance tun daga wannan sura, ainihin sura ta farko wanda aka fara a cikin farkon Ramadan shine ainihin Suratul Furqan ko? Sannan kuma makiya ce, tana kuma da ainihin ayoyi 77. Kaga a wannan masallaci a cikin wannan watan ya kasance an karanta ta kuma tun daga farkon ta har ƙarshe. Sannan idan muka duba cikin sura ta biyu a cikin wannan wata mai albarka shine ainihin Suratul Shu'ara, ita ma ainihin makiya ce, sannan kuma tana da ayoyi 227. Ita ma a cikin wannan watan ya kasance an karanta ta kuma tun daga farkon ta har ƙarshe. Sannan idan muka duba ainihin sura ta uku a cikin wannan wata kuma a cikin wannan masallaci aka samu wannan karatu, ita ce ainihin Suratul Namli. Ita ma tana ɗauke da ayoyi, ita ma makiya ce, sannan kuma tana da ɗauke da ayoyi 93. Aƙalla ita ma an yi karatunta kuma an sauke ta a wannan ainihin masallaci. Sannan kuma idan muka duba sura ta huɗu a cikin wannan wata wanda muka sauke, wanda muka fara ta tun daga farko har ƙarshe, ita ce Suratul Qasasi, wato wanda take bin bayan wannan, daga ita sai wannan. Ita ma makiya ce, tana ɗauke da ayoyi aƙalla 88. Ita ma sai da aka fara karanta ta aka ji tafsirin ta kuma sannan aka samu aka sauke. Wannan duk ikon Allah ta'ala. Sannan abin da za mu duba, gashi kuma mun kamo wannan sura, wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Ita kuma wannan sura tana ɗauke da ainihin ayoyi 69. Idan muka duba mun fara ta, amma abin da za mu duba gurinmu ya kasance yadda muka ɗauko ta mu kamo ta kamar yadda muka ɗauki waɗancan, ita ma mu sauƙi. To amma duk yanayin yadda kake so sai yadda Allah ta'ala yi da kai. Abin da muka ji, Allah Ubangiji shi ba mu ikon amfani da shi. Kurakuran da muka yi kuma Allah shi gafarta mana. Abin da za mu duba shine muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala da ya ba mu ikon fara wannan karatu lafiya, ya kasance kuma mun kammala shi lafiya. Wannan abu mu ƙara gode ma Allah ta'ala ne. Sannan kuma kar mu mance da ainihin babban malaminmu wanda ke gudanar da karatu a wannan masallaci, shine wane? Babanmu Alƙali Alhaji Umar Muhammad Radda. Wato abin da za mu duba, gaskiya malami ne namu babba a cikin wannan gari, saboda gaskiya malami ne babba, don kusan in ce nan duk kusan almajiran shi ne. Ban cire maka kowa a nan ba, kusan duk almajiran shi ne nan. Yawwa, ka gani ba ƙaramin amfana muka yi da ainihin karatuttukan da ya kasance yake ba mu ba. To amma za mu duba cewa yana cikin kusan shi ma ya shiga shekaru, don abin da za mu duba shekaru sun ja, wanda in baccin haka sai in ce muku kusan da shi ne zai zo yana gudanar da wannan karatu. Ka gani? So saboda haka muna ƙara jaddada godiyar mu gare shi, dan tsakani ga Allah ya taka rawan gani a cikin wannan gari, sannan kuma har yanzu bai daina ba. Dan za mu duba yanayi ne kawai na yau da kullum, amma har yanzu bai daina karanta da mu. Muna fata Ubangiji Allah shi karɓi rayuwar shi a cikin wannan irin waɗannan ayyuka na alkhairi, don wannan aiki ne na alkhairi mai kyau. Idan mutum ya samu kanshi, to sai mu ce wannan muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sanya shi ya kasance ya bar duniya yana cikin wannan hanya, saboda wannan hanya hanya ce mai kyau. Sannan kuma kar mu mance ainihin ba za mu gushe ba muna miƙa ainihin godiyanmu ga Allah, sannan kuma ba za mu gushe ba muna ainihin ƙara miƙa godiyanmu ga ainihin shugaban wannan ƙungiya, jagora na wannan ƙungiya na wannan gari gaba ɗaya, ko in ce na wannan local government ɗin, shine ainihin Sheikh Malam Umar Yaro. Kowa ya san shi, kusan shi ne shugaba na wannan ƙungiya, jagora ne na wannan ƙungiya gaba ɗaya na local government. Sannan kar mu mance da kuma ainihin sakataren shi Imam Bello Hassan. Kaga wanda yake yanzu haka su kansu suna tun suna gudanar da ainihin wani karatun kuma. Dan abin da za mu duba ababen haka yakan kasance. Sannan ba za mu gushe ba muna ainihin miƙa godiyanmu ga ainihin shi ma ɗaya daga cikin malamanmu wanda shi ne shugaban majalisar malamai na wannan local government ɗin, Imam Shitu Yusuf Dabai. Baba ne a gare mu. Sannan kuma idan muka duba a tarihi sun daɗe suna ainihin gwagwarmaya don mene? Don sunna ya kasance ta tsayi. Tsakani ga Allah sun yi jihadi, sun yi fama, don ni uba yake a gare ni, saboda wanda yake sarki a gare ka ai uba ne. Yawwa, abinda za mu duba tsakani ga Allah, idan muka duba irin tarihohinsu, ba ƙaramin ainihin yaƙi suka yi mana ba a cikin wannan gari. Sun ja fama, sun ja fama, gashi kuma alhamdulillah suna ta tsayu. Wannan muna ƙara ainihin jaddada godiyarmu gare su. Allah Ubangiji kashi gajiyar da su.
Sannan kuma kar mu mance akwai ainihin shugaba na wannan gari wanda shine ake kira da ainihin Alhaji Yusuf Ma'aza Tsauri, wanda shine shugaba na wannan branch din namu. Cewa muna ƙara jaddada godiya a gare shi. Baccin wasu 'yan ababe wanda ya kasance suna can, to da zaka same su suna ainihin tare a wannan wuri. Duk da haka yakan kasance sukan aiko da wakilai mai ne don a zo dai a ƙara amfana. Amma za mu duba mu ga cewa suna can kuma suna ainihin wani taron don shi ma addini ya kasance ya ci gaba. Sannan kar mu mance akwai ainihin sakataren shi wanda shine ainihin Kabir Bature, shi ma da dai gwargwado yakan taɓuka ainihin ababe na alkhairi. Kar mu mance akwai kuma ainihin wanda yake magajin malam Alhaji Dahiru na Gwaggo, in baccin yanayi na rayuwa da sauransu, shi ma da ka gan shi a nan, wanda za mu samu duk irin wa'azuzzuka da ake yi za ka samu yana ɗaya daga cikin jagora wanda za ka same shi a hali na yanayi, za ka same shi gashi dai akwai lalura na ainihin rashin gani, amma za ka samu shi sai dai ya kasance wa'azin ya zo ya riske shi a wurin, kuma haka nan za a tashi. Kuma shine ainihin tsohon ES, saboda ba a taɓa ES ɗin da ya kasance ya kafa tarihi irin shi ba a wannan gari. Kaga shi ma muna ainihin janjina ainihin godiyan mu gare shi. Sannan kuma kar mu mance akwai shugaban shura, ba zan fasa faɗin maimaita sunan shi ba, shine wannan wanda ya kasance malamin nan namu wanda na fara faɗi na farko, shine ainihin alƙali Umar Muhammad Radda. Ba za mu ainihin fasa faɗin sunan shi ba, kuma shine shugaba na ainihin shura na wannan ƙungiya tamu mai albarka na ainihin wannan local government din gaba ɗaya. Sannan akwai shugaba wanda yake na majalisar malamai, wanda yake yanzu shine yake acting, shine ainihin wane, ainihin Malam Salisu Saminu Sani, shine Alaramma wanda yake yana jan baki a can wancan, kuma wanda yake jan ma ainihin liman baki wanda yake mashi karatu. Sannan kar mu mance akwai kuma sakataren su wanda yake na wannan ƙungiya mai albarka, shine mai wannan magana. Ban cika son haɗi ba, amma yakan kasance akwai abin da yakan kasance dole ka haɗi, wanda shine sakataren wanda ana kiran shi da suna Umar Hallir Dahiru, wanda shine ke wannan magana a wannan hali, shine sakataren malamai na wannan ƙungiya mai albarka. Sannan kuma kan mu mance yan agaji suna ba mu gudunmawa. Allah ta'ala ya azurta mu da shugabannin agaji. Allah ta'ala ya azurta mu da ainihin ɗaya daga ciki ma wanda yake shine sakataren yan agaji na wannan ainihin yana cikin wannan gari mai albarka na Ɗanja. Sannan wuce haka mance akwai ainihin kuma shugaban yan agaji gaba ɗaya wanda yake na wannan gari na local government, shine ainihin Usman Ibrahim, ko wanda ake kiran shi da Amu. Za mu duba mu ga cewa Usman Ibrahim din suna da dama. Sannan kuma ainihin yana da sakataren shi, shine ainihin Abdullahi Abba Wada. Sannan kar mu mance akwai shugaba na cikin gari kuma banda na local government, ana kiran shi da suna Janaidu Husaini. Sannan kuma akwai sakataren shi mai ƙoƙari sosai, Abdulmalik Abdullahi, dan yana da ƙoƙari. Dan wancan masallacin da muka gudanar da karatu kusan shi ke ainihin haɗa mana, kamar yadda na ga ana yi a nan, kusan kayayyakinmu na ainihin wannan wa'azin za mu samu cewa kahin ƙarfe 9 nan ta yi na dare, daga an gama sallah zai kasance zai ɗauko ƙur'ani ya buɗe, sannan kuma ya ɗauko teburi ya shirya mana komi, wanda zai kasance da zarar mun zo sai kawai mu ci gaba da ainihin gudanar da karatu. Wancan masallacin wanda aka sa mashi suna na tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah. Sannan gaskiya abinda za mu duba cewa 'yan agajin nan sun taɓuka mana ainihin ababen kirki. Sannan kar mu mance a cikin wannan ba a cika son in haɗi ba, amma ya kamata in haɗi, shine ainihin DSS na wannan gari. Wani lokaci za mu same shi, wani lokaci yakan zo a ainihin asirrance sai ɗauki karatun nan da muke yi asirrance ba tare da kowa ya sani ba, don ya ainihin kafa hujja da ko da wani zai zo ya dan ba mu tsoro ko ya tazar mana da tarzoma. Kaga wannan ababe ne wanda yake gashi suna aiki ne na gwamnati, gwamnati na biyan su, kuma sannan suna ƙara ƙoƙari su ga cewa sun ba al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam kariya. Dan menene? Dan su isar da saƙon Allah ta'ala. A'a, ba su isa su kare mu ba, kariya daga Allah ta'ala take, amma dai sukan taka rawan gani dan su ga cewa sun yi nan sun yi nan, dan su masu ainihin su rabauta. Sannan kar mu mance akwai ainihin babanmu wanda shine ainihin Alhaji Khamisu Musa ASP ko, wanda shine wakilin DPO namu na nan, wanda wannan DPO namu lalle sai mu ce ya samu ainihin wakilci wurin wannan baba namu Alhaji Khamisu Musa wanda yake ASP. Shi gashi nan ma yanzu muna tare da shi. Za mu samu tsakani ga Allah wanda duk karatuttukan nan sanda duk za mu zo mu karatun nan zaka samu da shi ake fara sallan la'asar, sannan kuma za mu samu bai tashi sai an tashi gaba ɗaya. Tsakani ga Allah abinda za mu duba shine ba ƙaramin taka rawan gani ba. Dan ya sai mu ce DPO namu a nan wanda ake kira da suna ainihin Hassan Bala Falladan, sai mu samu sai mu duba mu ga gaskiya samu wakilci, saboda lalle wakilcin da ya ainihin aiko lalle mun shaida da ya isa.
Mu kanmu 'yan ainihin wato kwamitin masallaci da sauran mutane lalle sun shaida da haka, da cewa lalle wakilcin nan da ya kasance. Amma za mu samu in zai zo nan bai cika sa kaki ba, mene yake sawa? Sai ya zo da kaya irin na ainihin kowa yadda yake sawa. Allah shi datar da mu. Shi ma muna mashi fatan alkhairi, Allah Ubangiji shi mashi sakayya da alkhairi, dan ya ba da gudunmuwa domin Allah. Kuma dan wani lokaci zaka samu mutanen nan ba wai sun cika son a faɗi ba ne, amma shi aikin alheri yana da kyau a faɗi, ba don komi ba dan ya kasance mene wasu ya kasance sun amfana. Dan aikin alkhairi ana so a jaddada. Dan idan muka duba kamar zakka, yakan kasance zakka za mu samu ai wurin ba da ita yakan kasance a fidda ita, sannan in ka fidda ita kowa ya shaida, kowa ya shaida, ba don komi ba dan a shaide ka kana yi. Amma sadaka ne wani lokaci sai ka ɓoye, sai ka ba da ainihin na dama, hagun ma bata san ka ba da ba. Wannan kaga sadaka ne, wannan kuma Allah ta'ala ne ce zai ma ainihin mutum wanda ke yi sadaka. Dan sadaka yakan kasance akan koma mata sanadiyar haka wani ababe in za su faru da kai na wasu jarabawa, kuma sai Allah ta'ala sai ya kasance sai ya kusa da su, sai abin ya zo maka da sauƙi. Sakamakon mene? Dalilin yin sadaka. Kuma ainihin mun ambaci ainihin falalan sadaka da zakka da sauransu, duk waɗannan karatu ya bayyana mana, wanda idan muka ji shi tun daga farko har ƙarshe duk ba abin da ya kasance ba a tsakura ba. Allah Ubangiji shi muna jagora. Sannan ba za mu mance ba da ainihin babban limami na wannan masallaci, shine ainihin wane kuma shine kusan shugaba na kwamitin wannan masallaci, shine Malam Ibrahim Ismail, wanda shekaran jiya mun gan shi a wannan masallaci. Sakamakon shi ga inda ya kasance ƙungiya mai albarka ta tura shi can babban masallaci na babban rafi don ya je ya kasance ya amfanar da su, ya isar da saƙon Allah a can. Abin da za mu duba, a shekaran jiya mun gan shi sakamakon wannan rashi da aka yi na wannan babban dattijan da ya kasance ya rasu. To da shi aka zo nan aka yi zana'ida da sauransu, wanda wannan mu ba mu samu halatta ba sakamakon mun gudanar da karatu a nan. Abin da za mu duba shine shi ma kanshi za mu duba mu ga cewa yana faɗi tashi, yana kaiwa da dawowa, har sai ya kasance mene wannan masallaci ya samu ci gaba. Kuma yana yi yana ainihin tambaya yaya abun yana ci gaba, yaya ana samun ci gaba da sauransu. Kaga wannan ababe ne wanda yake na alkhairi. Sannan ba za mu mance da ainihin Alhaji Siraju Adamu, wanda yake shine ainihin ma'aji na wannan masallaci. Shi ma daidai gwargwado sai mu ce gaskiya ya taɓuka ainihin ababe na alkhairi wanda yake zaka samu gashi nan dai muna ta ganin fusaku masu albarka. Sannan kar mu mance ga ainihin Alaramma, wanda shine ainihin ake kiran shi Alhaji Aminu Lawal, wato shine sakataren kuɗi na wannan masallaci. Shi idan muka duba kusan mai gayya ne mai aiki, gashi shine kusan lada ne, zaka samu zai ta ƙoƙarin kiran mutane sallah. Sannan kar mu mance can masallacin da ke kusa da mu, wancan babban masallaci na Juma'a, za mu samu mu ga cewa kullum da asuba shi ke tashin mu. Nan cikin dare kawai zaka ji a kwaɗa kiran sallah, sannan kuma da asuba haka zaka ji a kwaɗa kiran sallah. Kuma nan ya kasance ma'aikatan shi ne, nan ma dai ba a bar shi ba. Kaga wannan sai mu ce babu abin da za mu ce mishi, shi ma sai dai Allah Ubangiji shi mishi sakayya da ainihin alkhairi. Gaskiya daidai gwargwado babu abin da za mu ce, saboda inda za mu riƙa lissafa irin ababen da yake na alkhairi ba za mu iya lissafa su ba har sai ya kasance mu cinye lokaci. To sai dai mu takaita saboda alkhairin wasu su ma mu faɗi. Wannan muna faɗi ne ba don komi ba, dan ya kasance ya zama mana abin koyi. Waɗannan mutanen suna yin ababen su ne dan Allah, ba dan neman yardan kowa ba, sai dan mene? Dan neman yardan Allah ta'ala. Kuma suna koyi ne da ainihin magabata. Kar mu mance akwai wanda ake ce ma ainihin Malam Alhati S Yaro, shine ainihin sakataren shi. Abinda za mu shi ma sakatare ne na ainihin kwamitin wannan masallaci. Tsakani ga Allah daidai gwargwado za mu ga cewa akwai ababe wanda yake suna aikatawa na alkhairi wanda ba su iya lissafuwa, sannan kuma suna ba mu gudunmuwa, sannan kuma suna ba mu haɗin kai wurin sauraron wannan karatu. Allah Ubangiji shi tara mu aladan. Kar mu mance kuma ba za mu mance da ainihin aikin alkhairin da wannan Alhaji ya kasance yana mana ba, shine ainihin Alhaji Kabiru Ibrahim Bindawa, wato shi ma memba ne na cikin wannan ainihin kwamiti na wannan masallaci. Tsakani ga Allah in baccin yanayi babba ne a ainihin ma'aikata, za mu samu babba ne wanda amma lokaci bayan lokaci za ka riƙa samun shi. Da dama mun gudanar da wannan karatu za ka same shi yana nan, kuma idan ya kasance ba shi a nan, tunanin shi nan, dan yana yin shi ma yana kira yaya ababe suna ci gaba da tafiya, kuma sannan yana ba da gudunmawa ta wasu ɓangarori da yawa. Shi ma ba za mu kasance ba za mu gushe ba muna ainihin miƙa saƙon godiyar mu gare shi, saboda gaskiya ya taka ainihin ababe wanda yake na alkhairi a cikin wannan tafiya. Allah Ubangiji shi mashi sakayya da alkhairi. Sannan kar mu mance akwai Malam Rabi'u Ishaq, wanda yake shi ma memba ne na cikin wannan kwamiti na masallaci. Abinda za mu duba dai ga baki ɗaya akwai wato lokuta ba zai ba mu a ce duka mun lissafa kowa da kowa ba, amma yakan kasance ga ainihin kuma yayanmu wanda shi ma Malam Nura Bindawa, shi ma gashi nan zaune. Za mu samu mu ga cewa duk karatuttukan da ya kasance ana yi yana nan yana, ka gani wasu ababen. Wani lokaci ma za mu ga cewa shi da kanshi sai ya ɗauki abin hawan shi ya kasance ya maida mu, bai bar mu mu ainihin taho a ƙasa, bai bar mu kuma mu koma a ƙasa. Kaga shi kanshi wannan gudunmuwa ne, yakan kasance ya samu wata dama ne ya taɓuka ainihin wasu ababe. Wannan shine ka riƙa amfani da daman da Allah ta'ala ya baka, ko ka yi amfani da kuɗinka, ko ka yi amfani da arzikin da Allah ta'ala ya baka, shine na ababen hawa, ko ka yi amfani da damanka da lokacinka ka zo ka saurari karatun. Duk abu ne wanda yake abin alkhairi. Kaga wannan sai mu ce ba za mu mance da irin waɗannan ababen da ya kasance ana ba mu ba. Ni kuma abin da nake farin ciki da shi shine abin da nin ƙara gode ma Allah ta'ala shine yadda muka ɗauko karatun nan lafiya, gashi kuma Allah ta'ala ya ba mu iko mu sauke shi lafiya. Kuma abin da nake ƙara jaddada godiya na sosai a gare ku tsakani ga Allah shine kun ba da haɗin kai sosai 100% wurin sauraron ainihin saƙon Allah ta'ala. Wannan shine ainihin abin da ya kasance yana ƙara burge ni, wanda zai kasance da zarar an zo an buɗe littafin nan na Allah ta'ala shine Alkur'ani, sai kaga babu inda yake kallo face ina yana ya ba mu hankalin shi na. To wannan abin gaskiya yana ƙara burge ni, yana kuma ƙara sa ina jin ƙarfi, saboda shi mai karatu, duk mai karantaswa, abin da za ku diba shine masu sauraron ya kasance suna sauraron shi. Haɗin kanku shi ke taimakawa ya kasance shi ma mai karatun yana jin daɗin gudanar da karatun. Kaga wannan sai mu ce lallai abu ne wanda kuka yi na alkhairi, wanda shi ma gaskiya ina ƙara jaddada godiya gare ku sosai, ga kuma waɗanda na lissafa ɗin nan ina ƙara miƙa godiya na ga Allah ta'ala, sannan kuma ina miƙa godiya gare su yadda suka ba mu haɗin kai. Allah Ubangiji shi ma kowa sakayya da alkhairi. Kar mu mance da kuma ainihin ga babanmu, shine ainihin mai ɗaukan mu ko da yaushe yana isar da saƙon nan ga ya kasance duniya gaba ɗaya. Don gaskiya abinda za mu duba lokacin da aka ce za a zo a riƙa ɗaukan wannan, sai na ce a'a, gaskiya ya kamata a ɗan dakata da ɗauka. Me ya ce? Sai wani dattijo daga cikin wannan masallacin abin da ya kasance ya ce a'a, ai shi abin da yake mai kyau ne, kuma ta sandiyan wannan nasihan da ake yi zai kasance wani sai ya shiru. Kaga wannan abin sai ya ji ya ƙara mana ƙarfi. To shi ma za mu samu ko da yaushe yana nan yana ɗauka, yana ɗauka, kuma da ya ɗauka ɗin nan sai ya isar ma ainihin duniya. Ban mancewa akwai wani abokina da ya kasance mun yi karatu da shi a nan ABU Zaria. Tsakani ga Allah, abin da ya bani mamaki shine, ya ce ah, to ai ga wani karatu nan da ake sawa daga garin Danja, amma shi gashi can yana kallon shi, ya shiga net ya kalle shi. Kaga wannan wasu ababe ne wanda suke masu kyau. Karatun da ba mu san ma inda zai kai ba, har a maka sai ka ji shi, ka gani. Sannan kuma zai isan ma waɗanda ya kasance su ba su samu zuwa ba, dan akwai wanda suna son su zo karatun, amma hali na yau ya kasance ba su samu zuwa ba. To wannan ɗaukan da yake yi sai ya kasance ya isar musu. Da dama ma ai akwai da daman mu wanda ya kasance sun wakilci wannan masallaci kuma sun wakilci wannan majalisi a wasu wurare. Saboda idan muka duba karatuttukan nan gashi nan duk masallatayyan nan masu albarka ya kasance ana gudanar da shi, amma za mu samu masallatayya biyu ne kaɗai aka yi dasi karatun nan bayan la'asar, shine da ainihin babban masallaci na Juma'a wanda yake sabo banda tsohon. Za mu samu wancan masallaci wanda yake Central Mosque namu na Juma'a, shi an yadda da haka, sannan kuma an yadda ma a gudanar da wannan karatu kamar irin wannan lokaci. Amma za mu samu wasu lokutan akan yi da asuba, wani lokutan kuma akan yi tsakanin ainihin 11 zuwa 12, wani lokaci ƙarfe 1 a yi sallah a tashi, wani lokaci kuma daga nan za ka ga cewa wasu masallatai sun dasa. Dan kamar masallacin can damu na ainihin Ƙofar Fada, mun gudanar da karatu kusan ƙarfe 1 muke farawa. Da zaran an yi sallan azahar, tunda aka fara wannan azumi, da zaran an yi sallan azahar zai kasance za mu buɗe littafin Allah mu isar da sako, sannan ba za mu tashi ba sai kusan ƙarfe 3. Kaga wannan shi ma kusan an saba ainihin lokuta. Sannan kuma sai mu duba ga wannan, sannan kuma sai mu duba wasu masallatan kuma da daddare ake ainihin isar da saƙon. Su ne ainihin kaman wancan masallaci da muka gudanar da karatu na tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi za mu ga cewa ƙarfe 9 ne na dare da zuwa ƙarfe 10. Wannan ƙungiya mai albarka takan yi irin waɗannan ne yanda zai kasance in baka samu karatun wannan malamin ba zai kasance zaka samu wannan, idan baka samu wannan ba zai kasance zaka samu wannan. Wannan kuma zai kasance shine wato shi kuma wannan malamin da yake kasance yana ɗauka, wannan uba a gare mu wanda ya kasance yana ɗauka yana watsa ma duniya irin ayyukan alkhairi, shi kuma zaka samu idan ma baka same su duka ba ka tai wurin nema. Saboda ya zaka samu magabata ya kasance ɗaya lokacin nan ilimi bai wadata ba sosai, sukan yarjejeniya ne saboda ƙaunan juna da suke yi, sai su ce ɗaya Ta nemo mana ɗan abin da za mu ci, ɗaya kuma ka ta nemo hadisi, ka karanto mana hadisi guda ɗaya da za mu amfana. Idan ya karanto hadisi nan, za a zo a ta'allaka a koye shi. Sannan kuma wanda ya ta neman kuɗin nan, shi kuma zai zo ne a yi kasafi sai a raba. Da haka suka gina kansu, suka ƙaunaci juna, suka so juna, kuma da haka suka amfani juna, wanda shine har yanzu ga musuluncin ya kasance ya riske mu. Wannan abu ne wanda zai kasance sun bar mana ayyukan alkhairi. To su aka ce mu koyi da su, magabatan ƙwarai wanda suka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ta'ala ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah ta'ala. Kaga Allah ta'ala ya shaide su. To Allah Ubangiji ka sa mu tashi a cikin su, waɗannan ainihin magabata ƙwarai. Gaskiya ba za mu ƙara ai ba za mu ainihin mance da shi wannan baba namu ba. Muna ƙara jaddada godiyar mu gare shi. Shine mai ainihin watsa wannan abun alkhairi, shine ainihin babanmu Alhaji Magaji Mai Niƙa Ɗanja ko Sautin Sunna. Sai mu duba mu ga tsakani ga Allah irin ababen da ya kasance yana yi na watsa ayyukan alkhairi. Tsakani ga Allah ababen suna da yawa, ban cika son haɗi ba, amma alaramman da muke karatu da shi a wancan masallaci, za mu duba mu ga ɗan shi ne na cikin shi. Za mu duba mu ga ya saka 'ya'yan shi. Wallahi idan ya kasance 'ya'yan shi suna karatu, sai ka ji kamar kasu daina, saboda yanayin da suke rero karatu, malam, gwanin daɗi. Ka san shi Alkur'ani idan ana karanta maka shi abu ne mai daɗi. To kuma in ya kasance an te an koye shi wurin masu karantawa, wallahi ta nan ma sai ka ji yaya yaron nan ƙani ne gare ni, tunda shi wannan uba ne gare mu. Tsakani ga Allah idan ya kasance yana karatu nan, sai in ji kamar kai ya daina. Kaga menene? Ya samu tarbiya, ya samu tarbiya, ya kasance an mashi tarbiya mai kyau, tunda an sa shi ainihin hanya ta ainihin addini. To irin ainihin ababen da ya kasance yana gudanarwa, shi ma ba za mu kasance mu gushe ba face muna ƙara jaddada godiyar mu gare shi. Allah Ubangiji shi mashi sakayya da alkhairi. Dan irin wannan ababe da yake ya kasance shi yana ɗaya daga cikin zai zo ya saurara kuma zai watsa a saurara. Kaga Allah kaɗai ya san irin waɗanda yake ya kasance suke jin wannan karatun. Allah kaɗai ya san irin wannan sautin wanda yake kasance yana kaiwa. Kaga wannan ababe ne wanda yake na alkhairi. Allah Ubangiji shi mana jagora. Daga karke zan miƙa ainihin wannan abun magana zuwa ga ainihin ɗaya daga cikin ɗan kwamitin wannan masallaci don ya ainihin tofa mana albarkacin bakin shi. Shine zan ba ainihin alaramma na kusa da ni don shi ma ya ɗan ce mana wani abu dangane da ya sa mana albarka cikin wannan karatu da muka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. A madadin 'yan kwamiti na wannan masallaci muna miƙa godiya ga malam, Allah ya mai sakayya da alkhairi, Allah kuma shi ƙara basira, Allah kuma shi nuna mana azumi mai zuwa na baɗin Allah ya kai mu. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi mai da malam gida lafiya. Wassalamu alaikum.
Shi saka da alkhairi. Lallai mun ji bayani daga bakin sakataren, wato ainihin ma'aji na wannan kwamiti na wannan masallaci, kuma babban alaramma a wannan gari namu. Allah Ubangiji shi mashi sakamako da gidan aljanna irin ayyukan alkhairi da yake, kuma shi jikan magabatanmu. Ga ainihin waɗannan ma akwai wanda ya kasance ya rasu shekaran jiya ko shi ma muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanshi, don uba ne shi ma gare mu. San ya kasance yana da ainihin 'ya'ya a wannan asibiti, sannan kuma yana da ainihin 'ya'ya a wannan gwamnati wanda ake tabukawa da su. Bukatunmu na alkhairi ba su kirguwa. Allah Ubangiji ka san kowa nan yana da bukatan shi. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka gafarta mana. Allah ka shirya mana ainihin zuri'anmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ka rufa mana asirinmu. A ainihin mata waɗanda suke neman mazaje, Ubangiji ya rabbil alamin, Allah Ubangiji ka ba su ainihin mazaje na ƙwarai. Su ma samarin mu a nan ga su nan suna neman ainihin mataye na gari. To duk da kuna neman mataye na gari, abin da ake so idan za ka yi aure ya kasance kana da sana'a. Aure abu ne mai kyau, amma ka nemi sana'a. In ka nemi sana'a to zai kasance za ka zauna lafiya da ita ainihin matan. Allah Ubangiji ka ba su abin yi. Allah Ubangiji ka ba su abin yi. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.